Wannan ya ce a ja hankali game da waɗannan zamanin akan ƙara wa mace kishiya, za ta ce wai gara a sake ta ta tafi gidansu. Na ɗaya kenan. Na biyu, mai gida a da yana da wadata ta kuɗi, amma yanayi ya zo ba ka da shi, mace sai ta kasa haƙuri. A baya na yi mata abu ya fi 50, har maka na kaita, na sai mata mota, kuma ina yi mata, amma yanzu da ba ni da shi ta fi kowa tayar min da hankali. Malam, ai mata nasiha. Iza shaba ra'asul mar'i aw qalla maluhu wa laysa lahu min wuddihinna nasibu. Tun a zamanin jahiliya kafin zuwa musulunci sama da shekara 1000, wani mawaƙi ce iza shaba ra'asul mar'i aw qalla maluhu wa laysa lahu min wuddihinna nasib. Ice a ɗabi'an mace in ba imani ne shige ta ba, abin da take so ƙuruciya da kuɗi. Ice inda ake raba mata hankali tsoho da kuɗi, saurayi da talauci. To a nan wajen zaɓe ana raba mace. A cikin littafin al'azkiya, kun san malamai in suka yi karatu suka yi karatu, to sukan wallafa wani littafi kuma da zai ba da dariya ko raha ko kuma kakaci, saboda nishaɗi kai zama kullum ai ta wa'azi mutane su ta kuka, babu wani abu ɗan nishaɗi. Ibnu Jauzi ya yi littattafai akan wa'azi, aka yi ta tsorata, sai kuma ya zo ya yi al-bukhala, abin nan kai yayi littafin ta abin nan akhbarul mughaffalin, akhbarul hamqa wal mughaffalin, labarin sokaye da sakarkaru. To a ciki zaka ta ganin abin dariya. Shi kuma wani sai al'azkiya, masu kaifin wayo. To sai kawo ta isacin al'azkiya din littafin. Al-Mughira bin Shu'ba ne ya ga wata kyakkyawar mace yana so, wani kuma saurayi shi ma ya ganta yana so. Sai aka aika mata cewa to akwai wani yana son ki sunansa Al-Mughira bin Shu'ba, akwai wani kuma shi ma ga sunansa kaza, amma wannan tsoho ne, wannan saurayi ne. Sai ta ce to ai ya kamata su zo in gansu. To sai suka zo. Al-Mughira ya kalli yaron ne ya ce a ya gama da ni. Ya ce da wala ba ta ɗauke ni ba ta ga wannan. To sai ya fahimci matar tana leƙen su ta taga, ga su a zaune a falo ana jira ta fito ta yi bayani. Sai ya fahimci tana nan, sai ya ce yaro, bayan kyan da Allah ya maka mai kake da shi? Kuma ya ce ina da kuɗi. Sai ce to ya kake kashe kuɗin? Sai ce komai zan yi shi na kan yi shi akan lissafi. In zan ba mata ce fa nema sai na lissafa na ga nawa zai ishe su, kaza kaza kaza. Sai mu gira ce a na gama da kai. Sai ce ni abin da nake yi, jaka kuɗin nake zuwa in aje musu a tsakar gida, su ta ɗiba suna kashewa. Sai ranar da ya ƙare sai su gaya min, sai in ƙaro ɗauko ta jakan ajiye. Ta ce na zaɓi wannan. To kaga akwai mata masu wannan ɗabi'a, akwai maza masu wannan ɗabi'a. Akwai wata kisa ta faruwa akan wanda ya taɓa min tambaya, na ma san shi, yana da arziki ya aure. Shi yasa matar da ka aure ta kana cikin talauci kai arziki, to ka riƙe ta da kyau. Kakka ga kai kuma ai tun da da ba ni da arziki na aure ta, kuma yanzu arziki ya zo, ba irin wannan ce ya kamata ta shiga irin wannan motar ba, ko irin wannan gidan ba, ko irin wannan zamanin ba, ko waye wata bai kai ba a ganni kuma ɗan birni a cikin katuwar mota da katon gida, kuma da wannan mata ta ƙauye. Kasa akwai masu wannan rashin mutunci, sai a juya mata baya a watsi da ita, a ga in an sa ta a gaban mota ma ba a burge ba. Na farko zaman mota ma bata iya sosai ba, dama lokacin da aka baka ita, ita ta noma ce, yanzu kuma Allah ya maka arziki sai ka ga bata dace da cin wannan arzikin ba. Sai ga mutum ya kirkiro laifi ya dora mata, ya kore ta ƙauye, ya nemi masu kafan alade ɗin nan ya ɗauki ɗaya ya saka. Ka gani Coca-Cola leg Fanta face, mai fuska Coca-Cola mai kafar, mai fuska Fanta mai kafa Coca-Cola. To haka nan su ma matan, watan ka aure ta da arziki, Sai Allah ya jarabce ka arzikin ya kare, to sai ta juya maka baya. Akwai wanda ma ta taɓa maka ciyaman nema, kawai ta ce ba ta yi. Ya tura a biko ta ce ita fa ciyaman ta aura, kuma yanzu tenuwarsa ta ƙare, kuma bai tara wani abu ba, don haka ita gaskiya ba ta yi. Da kaga wannan kujerar dama kujerar ta aura ba kai ba, tunda kujerar ta ƙare sai a tafi. Shi yasa da abokai kaka kuskura kujera ta canza maka abokai, ko ta canza maka mata, ko ta canza maka halaye. So in ta tafi, duk waɗanda suka biyo wannan kujerar duk tafiya za su yi su. Sai kaga ainihin wanda ka sani dai kafin abin su ne dai suna nan, amma ragowar duk tafiya za su yi, dama ta yi daɗi da ta kawo su. Sai ta ma nan da ta ga mijin ya karye kawai ta tada ƙayar baya, ya ta ba ta haƙuri, ki yi haƙuri, hali ne, Allah shi ke da komai. Ta ce ita gaskiya ba ta iya zama cikin wannan wahalar ba, har an ciccire AC an siyar, har an yi kaza, har an sai da gidan an koma gidan haya, daga hayan ma an kasa biya, ta fita. To Allah ya taimake shi lokacin da yake da hali, yawa mutane da yawa alheri, har ta kai a ƙasa yake yawo. Rane yana tafiya kawai sai ga wani ya yi fakin da ƙaton mota a gabansa, ya zo ya soke gila, Alhaji kai ne? Ce ni ban gane ka bai. Ce ai a Lagos mun yi harka da kai, kai mun hanya, ai yanzu ni ne kaza kaza. Ce to ai ban sani ba. Ce shigo mota. Ya aka yi? Ce ai jaraba ce ta same ni, duk abin nan da kashina ya karye, abubuwa, kamfani, bashin banki, duk komai ya lalace, gida ma yanzu ba ni da shi, mota ma a ƙasa ma nake yawo yanzu. Ya ce ba komai, yadda kai mana alheri mu ma za mu saka ba. Haka je dan fara harka da shi, ana dan bashi kaya, abubuwa suka murmure, ya samu gida ya sai masa, ya bashi mota. Sai ta ji labari. To shi ne take so sai ya ce sharrin shaidan ne, wallahi ziga ce ta kawaye, sharrin shaidan ne, ya yi haƙuri. To shi ne yake tambaya cewa to yanzu wannan yana iya dawowa da ita saboda ta dame shi da aiko 'yan saƙo kaza kaza. Nace to ai matsala yana son ta kuma duk da haka. Yace to matsalar shine ba wai kakka dawo da ita ne matsala ba, shin kana da tabbas wannan halin Allah zai baka a ciki? Idan ita mata arziki ce kawai, ai Allah ne ya jarabce ta, i jarabce ka. Kai da Allah ya maka arziki baka wulaƙanta ta ba, ita kuma da Allah ya karɓa arzikinsa kai kuma sai ta wulaƙanta ka. To da haka in kana da tabbas arzikinka zai zauna, to ka da ita. In ko ka san a hannun Allah yake zai iya ƙara jarabtar ka, to kaga ba tabbas wannan matar ta ƙara tona maka asiri.